أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muke bayani akan abin da ya shahi wato littafinmu na Usulu Thalatha ko Thalathata Usul, wato asaloli guda uku, abubuwa wanda ya kamata kowane mutum musulmi ya ƙoƙarin sanin su, ya aiki da su, wanda tushe ne su kuma abubuwa ne wanda suke masu muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Satin da ya gabata mun yi karatu na farko wato a cikin wannan littafi wanda muka karanto farkon wato karatunmu na farko shine mun yi bayani akan asaloli guda uku, shine cewa wato mutum ya san abin da ya kamata ya sani na farko shine ya yi ilimi, ya san Allah, ya kuma san annabin Allah, kuma ya san addinin Allah duka da dalilai. Sannan ya yi aiki da ilimin da ya sani, sannan kuma ya kira mutane zuwa ga ilimin nan da ya sani, sannan ya haƙuri zuwa ga kiran mutane lokacin da zai kira su ga wannan ilimin ko ga addinin musulunci. Har muka yi wato bayani akan Suratul Asr da abin da ta kumsa. Muka kawo magana akan magana Imamu Shafi'i da yake cewa da a ce babu wata sura a cikin Alkur'ani sai wannan ta Suratul Asr, to da ta ishi mutane idan sun yi aiki da ita, kamar yadda dai bayani ya gabata a wancan satin. A yau insha Allah za mu tashi a karatunmu na ci gaba kenan. Shine ya ce i'lam, ka sani, rahimakallahu, Allah maka rahama, Allah ji kanka. Yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu thalath hadhihi al-masail wal amalu bihinna. Wato wajibi ne ga kowane musulmi namiji ko musulma mace su san su nemi ilimin wannan matsaloli guda uku, sannan kuma su yi aiki da su. Wajibi ne ga dukkan musulmi ya nemi ilimin wa'anga abubuwa, ya san su kuma ya aiki da su a rayuwar shi. Al'ula, matsala ta farko, anna Allah khalaqana, ka sani cewa lalle Allah ya halicce mu, warzaqana, kuma ya arzuta mu. Walam yatrukuna hamlan, Allah bai bar mu a haka bakara zube ba mu da wata doka, a'a. Bal arsala ilaina rasulan, Allah ya turo mana manzo. Faman ata'ahu, duk wanda ya yi ma manzon nan da'a ya biyayya zuwa gare shi, da khalal janna, zai shiga aljanna. Wa man asahu, duk wanda ya saba ma manzon nan, ya kangare, ya ki aiki da abin da manzo ya kira shi akai, da khalan nara, zai shiga wuta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa da Allah madaukin sarki yake cewa a cikin wata sura, inna arsalna ilaikum rasulan, Allah ya ce ku sani lalle ne mu mun turo manzo zuwa gare ku, shahidan alaikum, manzon nan za ya shaida akan ku, zai kafa muku shaida a ranar alkiyama. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda da can mun tura ma wato fir'auna manzo zuwa gare shi. Yadda aka turo mana manzo a ƙarshen zamani ya zo yi wa'azi ya kira mutane zuwa ga musulunci, to Allah ya ba da labarin annabawa da suka gabata da kuma al'ummomi da suka gabata, ya tura musu manzanni da annabawa zuwa gare su. Aka kawo kissa shi fir'auna. Allah ya tura Annabi Musa zuwa ga Fir'auna ya kira shi shi da jama'ar shi zuwa ga musulunci. To mu ma gashi Allah ya turo manzo zuwa gare mu cewa mu bi shi, mu yi aiki da abin da ya kira mu zuwa akan shi. To duk wanda ya bi wannan manzo da aka turo mishi na al'ummomin da suka gabata, idan sun bi sun tsira. Haka mu ma yanzu idan muka bi manzon da aka turo mana mun tsira mu ma. To sai Allah ya kawo labarin wannan kissa ta Fir'auna, sai ya ce wato fa'asa fir'aunu rasula, sai shi fir'auna ya saba ma manzon nan da aka aiko zuwa gare shi, wato sai kangare mishi, bai bi abin da aka kira shi zuwa gare shi ba. Allah ce fa akhadnahu akhzan wabila, sai muka kama fir'auna kamu mai tsanani, muka mishi wato riko damƙa mai tsanani, wanda aka kashe fir'auna a cikin wato ruwa na teku kenan. Allah ya kama shi a wannan kamin kuma a zo ga azabar da zai gamuwa da ita ranar alkiyama. To kaga wannan kissa da kuma wannan labari a wannan aya ta kawo mana labarin abin da ya gabata na al'ummomi da suka wuce, sannan tana ba da labarin al'ummomi ma da suke a cikin ƙarshen zamani, domin addini tun daga farkon zamani har zuwa ƙarshen shi daman tahiya guda ce, Allah ake bauta ma. Sannan annabawan da aka turo ma kowace al'umma, kowace al'umma ta bi wannan manzon da aka turo mata zuwa gare shi. To kaga tahiyar su guda ce, duka Allah ake bauta, sannan annabin da aka turo maka shi za ka yi da'a zuwa gare shi. Yasa ya ce to duk wanda ya bi manzon da aka turo mishi to zai shiga aljanna, wanda ya saba ma wannan manzo zai shiga wuta. To kaga wannan shine dai mas'ala ta farko. Allah ya halitta 'yan adam, ya arzuta su, sannan kuma ya sanya musu dokoki da ƙa'idodi yadda za su.